Fassarawa. To tunda har Allah ya sa ana fassarawa, lokacin da liman yake huɗuba ba a so mutum ya komai, sai ake ya saurara. Inda za ka gane muhimmancin sauraron huɗuba din, hatta mala'iku fa special duty suke on Fridays. Duk ranar Friday special duty suke, Allah zai turo su su zo bakin ƙofofin masallaci su tsaya. It's a special duty. Amma liman yana shiga masallaci ya hau kan mimbari, sai su rufe littafansu. Manzo Allah ya ce fa hadaru yastami'una khutba au kama qala, za su zo suna sauraron huɗuba su kansu ba. To amma wallahi yau in ka kalli yadda a wannan zamanin, daga cikin kurakuran da za ka ga mutane suna yi, wani ana khutuba yana waya, wani ana khutuba yana chatting, wani ana khutuba yana making transaction, wani ma wallahi game yake kai, wani ma wallahi ana khutuba yana kallo. Wallahi duk tana faruwa, kuma duk yana cikin abubuwan da ke ruguza juma'ar mutum. Malamai suka ce ko irin wasa da yatsa haka kana tattaɓa wasu abubuwa ana huɗuba ba a so. Kawai ka nutsu ka saurari mai liman ke faɗa. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ce da ɗan uwanka saurara ko yi shiru a ranar Juma'a alhalin liman yana huɗuba, kayi lagau. Hadithin Bukhari da Muslim. Wasu malamai suka ce kayi lagau ma'ana baka da ladar Juma'a. To ina ga mutumin da kuma yake making call lokacin da ake sallar Juma'a? Ina ga mutumin da yake chatting na ba gaira ba dalili? Sannan kuma at the same time za ka fahimci kuskuren mutanen da su kuma ba za su taɓa zuwa masallaci da wuri ba sai an gama khutuba. Lokacin da liman in mai cewa inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani ne, to sai ya rugo da gudu. Wani da zaka tambaye shi zai iya tuna ranar da ya taɓa sauran kutubar liman ta minti 10? Ba zai iya tunawa ba. Kullum ba zai zo da wuri ba. In ma ya zo zai koma gefe a can ƙarƙashin wata bishiya ko wata rumfa ya dinga surutu. Bacewar basira, roƙon Allah da goge. Kuma kuskure ne. Kamata ya zo ya samu waje ya zauna, ko da ana zafin rana. Zafin ranar me duka bai wuce minti 30 ba, an tsananta 40, 45, ko ba haka ba? Sau nawa ne ya bi layi wajen cire kuɗi a ATM ya minti 30 a tsaye ko minti 10? Sau nawa ne ya zo layin mai ya ɓata awa 1? Sau nawa ne a jami'a aka ɓata masa lokaci ya je registration, musamman mu jami'o'i na gwamnati wanda suke arewa, ka kwana 4 kana registration, ka je ka sake komawa, ka sake komawa, saboda cunkoso na mutane, colleges, institutions. Kuma bai taɓa gajiya ba, kuma da kuɗinsa yana so a karɓa ma ba a karɓa. Lantana minti 30 kawai sai ya daure. Aljanna yake nema. To tunda kana neman aljanna, yadda ka sha wahala wajen neman duniya, to ba abin mamaki ba ne in ka sha wahala wajen neman aljanna wadda ta fi duniya tabbas, kuma ta fi duniya kima da daraja. Duniyar ma da bata da tabbas, ballantana abin da yake da tabbas. Domin duniyar ka iya ka nema ka samu, mutum yana samu yana cikin cinta, yana cikin cin duniya ya mutu ya barta, ko ta ƙare ta bar shi, ko ba haka ba? Ko kuma in matsayi ne a ƙwace a ba wani, ko kuma Allah ya jarabce shi da wata rashin lafiya, ga duniyar ba ta ciwuwa. Amma ita fa lahira ba, walal akhiratu khairul laka min al ula. Allah ta'ala ka ganar da muka datar da. Dan haka wato fataqayyal akil muslim law addaita hadhihi sunana. Malam ya ce ya kai dan uwana musulmi mai albarka mai girma, dan Allah kayi wato kayi imagine, shi ake cewa takhayyal, khayal, abin da zaka suranta shi a cikin kwakwalwarka. Inda a ce zaka riƙa kiyaye wa'innan sunnoni wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu dangane da sallar Juma'a. Wa kanat al masafatu allati min manzilika ila al jami'i alfa khutwa ala al aqal. Kuma a ce kila daga gidanka zuwa masallaci, for example, akwai taku 1000. Fasa yuktabu laka insha Allahu Thawabu alfu sana. Malai ce to insha Allah ka san ladar da za a rubuta maka a wannan sallar juma'a da ka kiyaye wa'annan ladubba, za a rubuta maka ladar shekara 1000. Shekara 1000. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk taku ɗaya yana daidai da me? Yana daidai da wato ladar ibadar shekara ɗaya, sallah da a azumi da kiyamul laili. To kai sai kai taku 1000. To idan kai taku 1000 sai ka ƙirga duk taku ɗaya